To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dai gaskiya na gaji sosai. Na gama program, ina zaune na ci abinci, na fara ba ci abinci kenan. Ni da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani muke fira. Gaskiya akwai zancen da na ji kuma shi na ga a da safe, gaskiya na zo na nuna matsayina game da Sheikh Abdul Jabbar. Na nuna cewa kamar tun da ya fito ya zo ya nemi tuba da wasu ababa, zantuttukan da ya janye, ya kamata a nema afuwa, a karɓi tubansa. To amma a yanzu ina ganin mabiya wayanda ke close to Abdul Jabbar, wallahi ba ku taimaka masa. Allah, ba ku taimaka masa sam. Domin yanzu audio da bayanin da kuka bar Malam Abdul Jabbar yayi, ashe kun bar mun gane cewa kamar ba tuba yayi na gaske da mu muke ganin cewa yayi tuba, ya kamata a karɓi tuban shi kamar kana karɓi tuban kowa, a yi zaman lafiya. Bi ma'ana masu irin zantuttuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam su kiyaye bakin su. Ashe ba irin wannan ba ne. Saboda wannan audio da kuka bari ya fito ya zo yayi yau, ya gwada cewa kamar a'a, ashe ba tuba yayi ba. Ashe ba, domin ban gane abin, ya bani mamaki. Saboda mun ga mutane da yawa na fitowa suna karatu, suna maganganu, suna cewa a'a, ya kamata a kashe shi, hukuncin kisa, hukuncin kisa. Muna ganin a'a, bai dace haka, bai kamata a ɗauki personal interest a sa cikin wanga akida addini mu na musulunci ba. Bai kamata a kawo wani batun akida, wani batun wani personal interest a ciki ba. Haka mu muke gani, muka fito muka yi yaƙin wannan. Kuma na fito na zo na gwada cewa kamar a'a, a da mallumma sun ce ana son a ganar da shi ne, ana son a cire shi a cikin wanga akidan da ya ɗauko ne, bi ma'ana a straighten shi, bi ma'ana shi da mabiyansa kakaf gaba ɗaya a iya ga sakiya, mu kiyaye ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a haka muka ɗauki, mun ɗauki cewa kamar Malam Abdul Jabbar, muka zo muka saka video na Malam Abdul Jabbar ya fito ya nemi tuba. To amma a video audio da kuka bari Malam Abdul Jabbar yayi a yau, wallahi ba taimaka masa kuka yi ba. Sam sam sam, ba taimaka masa kuka yi ba. Jama'a ku ji, ban su abin ya bani mamaki. Jama'a ku ji, ba ni kaɗai zan ji ba, mu ji abin da so kawo Malam Abdul Jabbar ya zo yayi yau, ku ji. Kuma kuka sake kan duniya, ashe ba neman tuba ba ne. Saboda ni a matsayina muna ganin cewa kamar a'a, mu a matsayin mu muna kan ba mu goyi bayan kisan ba, a'a, ba mu son haka. Tunda ya zo ya janye maganganun da ya yi, kuma ya nemi tuba, shi kuma ra tsaya haka. Amma me ku je ku ban gane ba, ku ji. Gaskiya tunda hakki ne, na fito na zo na yi magana da safe, na fito na zo na magana da safe. Da ya kamata ma ce ni na huta ma, ni na ta kaina ma ina ji da abin da ni ma zan yi na, amma hakki ne tunda na fito na magana da safe, wannan kuma ya fito da marancin nan, to hakki ne ni ma fito muku da shi da marancin nan. Bai kamata mu ɓoye muku ba, saboda ba na son John kwanta wala Allah ni ma Allah ɗauki raina, domin Allah ya ɗauki ran mutum at any time. Bayyana fito da abin da ni ma yake cikin zuciya ciki na ba. Wala Allah wani kuma ya je twist magana na ni. Ya kamata muna kan media muna careful. Wani zai ya twist magana na, to ai gashi na Sarki Zaki ya mara masa baya abin da ya ga abin da kuma ya faru. To mu ji wannan zance kuma da aka bari ya fito zo da barincin nan, ku ji yau aka yi wannan. Shi na kashe data in ba ka ba yan kira sun dame wannan. Ku ji maganan da aka da wallahi mabiyansa na kusa da shi, wallahi baku kokarta masa sam. Ya da ku fito da shi ya zo ya wannan magana? Da a tsaya kan wannan maganan da muka tsaya kan Malam Abdul Jabbar ya zo ya nemi tuba. To amma yau yanzu kun nuna cewa ba tuba ya zo ya nemi. Ku ji, ku dai ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ku ji.
A yau muna Talata 13 ga watan 7 2021 miladiya, wanda insha Allah wannan ita ce rana ta farko da za mu dinga kawo muku amsoshin bayan muƙabalar wasan kwaikwayo da aka gabatar a wannan gari namu na Kano ranar Asabar 10 ga watan 7 2021 miladiya, wanda insha Allah Maulana Dr. Amirul Wa'izina zai bi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda suka gabatarwa da gwamnatin Kano. Shi kuma zai amfani da wannan dama wajen ba su amsa kamar yadda suka ba shi minti 10 ya ce musu babu isasshen lokaci. To insha Allah wannan shine cikakken bayanin da ya kamata a ce sun ba Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar a wajen wannan muƙabala ta wasan kwaikwayo.
Wannan dai ita ce kashi na ɗaya a cikin jerin waɗannan amsoshi da Maulana zai ba su. Ga tambayar tasu kafin gabatar da jawabin Maulana.
Ga na farko, inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba maguji a cikin iyalinsa. Baya da tsarin hatta kwanciya, kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye imanin mu.
Yanzu kuma insha Allah za mu saurari warwara kan jumla ta farko tare da Maulana Al-Daktor Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Akramakallah, bismillah.
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala afdali khalqillah.
Kai, ba su taimaka masa ba sam.
Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi al-mutahharin wa ala kulli man tamassaka bihim wa walahum bi ihsan ila yawmiddin.
Jinarun zaki. Ba su taimaka masa ba sam.
Amma badu, yan uwana musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Makasudin wannan gamuwa a wannan zama mai albarka shine amsa kiraye-kiraye da yan uwa suke taiwa ta yi mu don neman su ji wani bayani kai tsaye daga bakina, wanda ya zama na tun daga bayan gudanar wasan kwaikwayon da wasu suka kira shi da sunan muƙabala wanda aka yi a Shari'a Commission, ba a ji wani jawabi daga gare ni ba.
Wallahi.
To, kasancewar irin yadda abin ya faru ya rasa kima idona kwata-kwata, duk da alhamdulillah tare da duk da makircin da masu makircin suka shirya, wanda ya bi shirin a
Hey, hey. Malamin ku ya fito ya ce ya tuba.
da aka
Kuma shi mana kuna tura shi na wanga abu.
Zai ga yadda gaskiya ta yi halinta, ta kuma tabbatarwa da masu kulle-kulle cewa kaidi da makirci baya iya danna gaskiya. To kawai abin da yanzu ya sa na ga lalle in wannan magana shine fahimtar da 'yan uwa wata nukuda muhimmiya a wannan al'amari da ya faru a wannan rana ta Asabar da ta gabata, wajen arzin wasan kwaikwayon da suka gudanar, wanda kowa ya kalla rehearsal ne, tsari ne, an shirya shi tintini, an yi gwaje-gwaje ma, wanda duk da suka zauna nan suna da cikakkiyar halifiya, ba ta labari ba, a aikace har an tsatsara musu abin da za su daddana, an daddatse wa kowa abin da yake son ya danna. Ina zaune kawai, wannan ya danna, wance ya danna, wance ya danna.
Ya fito ya ce ya tuba. Ku ƙyale shi ba kun pushin shi.
Tambayoyi tsara su tare suka zauna suka tsara abin su.
Almajirai kun Yanzu gaskiya ba tuba ba kenan aka yi.
Wani wanda shi tsaro ta Kalli siyakin abu, zama suka yi, zaman mitin suka tsara shi.
Ba tuba ba ne.
To duk wannan ba shi ne mara daɗin ba. Mara daɗin wanda a kansa nake samu magana shi ne da an taki gaskiya a duk wannan gatan da suka yi kansu, da gaskiya suka nufa, wallahi ban da matsala.
Jama'a, ku yi haƙuri, zan yi magana na ƙarshe. Ba zan yi magana ba kuma zan bar audio ya buga har ƙarshe. Wannan wallahi 'yan kogo baku ja malamin ku ya fito ya zo ya ce ya tuba, kuma muna ganin a'a, tunda Malam Abdul Jabbar ya ce ya tuba, ashe ya kamata a karɓi tuban shi. Har muka fito muka yi magana yau matsayin mu ga Malam Abdul Jabbar, me yasa za ku pushe shi har ya je kun je ku sa wai ya zo zai muku bayani? Yanzu abin da kuka bari malamin ku ga kuka push shi, supported, kuka push shi ya zo faɗi yau ga kun ɓata magana ma sam. Shi da ba nan ba tuba ya zo yi ba kenan, ba batun tuba ba ne ma, ba batun tuba sam. In kana faɗi hankalinka ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana faɗi hankalinka, Wannan gefe yana ganin kamar a wallahi baka faɗin gaskiya domin baka faɗi ya favor shi ba. Muka zo yau, muka zo muka da matsayin mu, tunda ya ce ya karɓi, ya nemi tuba, ya kamata a karɓi tubansa, a karɓi tubansa. Kuma law kuma yau da muka kare magana da shi karatu da Malam Kabir Bashir, ya nuna cewa court ya kamata take da doka, take da dokan da za ta iya ta hukunta shi kan daidai kan da musulunci ta ya tsara. To amma kaga yau no gashi nan abin da ko push shi ya je yake faɗa wannan mukabala wasan kwaikwayo. Mu muna tsammani ya gane ne har zo ya karɓi tuba, ya ce wai a yafe masa, yana tuba, a yafe masa, ya jinye maganarsa. Mu muna tsammani an gane ne, ya gane ne. To amma ko ku zo kuna pushin shi, a wasan kwaikwayo ne, kaza kaza. To bismillah. Ma kuma na rasa ma abin da sa shi ma Malam Jabbar da kansa ma shi ma ya yarda da irin wanga interview da supporters mabiya su push ka kai irin wanga abu. Wallahi na rasa. Yanzu na yi shiru.
Ba daidai ba ne, ko da gaskiya za ka taimaka, makirci ba daidai ba ne. Amma idan ya zama ka yi shi don ka taimaki gaskiya, to a iya cewa 50 a 50 an samu wani abu dai nau'in kyakkyawar manufa. To zai zama kaidi da makirci gun gina ƙarya. Misali, ina son masu hankali su daɗa kallar muƙabalan nan kallo na nutsuwa daga fara ta haƙari ta. In kira ta muƙabala tun da haka aka kira ta. Za ku ga kafatanin waɗanda suka zauna a gefen jayayya da ni bisa a bambantar su sun tafi akan tsari ɗaya, shine ne ba mu wannan kalmar. Rigima sai ta kuma kan kalma. Ba wanda ya ja hadisi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe ya ce wannan hadisin da ka ce mara kyau mai kyau ne. Babu ɗaya da ya wannan. Bi ma'ana duk hadisan da nake nuna na cewa ba su da kyau, lalle ba za su yi a jawo wa jama'a su a muƙabala ba. In ku aka karanta su daga farko zuwa ƙarshe, to an tabbata cewa ka goyi bayan cin mutuncin annabi. Wannan shi yasa suka guji jan bakin hadisai, suka koma gun neman kalma. Kowanne a cikinsu kalma ya nema, abu ɗaya wanda yake na rashin ƙwarewa. Kowa in ya tashi kalma zai ce nunan kalma. Kun ga cikinsu ba wanda ya musu akwai cin zarafin annabi a hadisan. A yana faɗa cewa ga wani abu da a ciki babu kalmar da ta nuna shi. To ina batun cin mutunci bisa takadiri in mun ce ba kalma wanda akwai. To amma in ba kalmar shi kenan, wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi ya zama halal, babu ruwanka kai da wannan. Wanda a fili zai fito mutane irin hadisan da na ja da ya kamata a rushe da kuka akwai ko gezau. Wannan tambihi na ɗaya kenan. Ba wanda ya ja hadisi ya tattauna da ni kai. Kalma shine mahallin rigimar su kowanne da sifa magamiya. Abu na biyu, in masu nutsuwa suka sa tsakanin kaset ɗin da suka yi, ko in ce audio da suka yi, suka daddatse maganganuna, ya kabalta da zaman da aka yi, zai ga sun hargitsa wancan audio ya canja a gun zama. Bi ma'ana, nukudodin da suka ga sun fi muni a gurin ɓacin suna da suka daddatse su suka sa ta ɗaya ta biyu, gwargwadon munin abu gwargwadon lambarsa. A gun muƙabala kuma sai suka guji waɗannan munanan wanda su ya kamata a ce saboda munin su, saboda a can a wajen ɓata suna su aka fara sa a kawo su a nan ya zama su ne a farko. Al'amarin da ya ja ma har na tuhuma cewa ba ma kasa ɗin da na sani ba, saboda ni a zatona abin da ba zan iya yi ba na kaskanci sai in ga kowa ba zai ba, ba zan iya ba. In har na tsara kaset na ɓata maka suna, na yi audio ɗaya, biyu, uku, huɗu, wallahi na san ba zan iya ardinsa a haka ba, zan tsara shi ba, ko kuwa in haƙura da sawa. Maganar su ta farko, kowa in ya sa a wancan audio na keta ne a ga me a farko shine Wai wal iyazu billah, na ce da annabi arni. A sa'aji wata mummunar sifa. To gaba ɗaya duk waɗannan kalmomi da suka dinga datsowa, mai hankali in yi la'akari zai ga abu biyu: sun canja mahallin kalma, kuma sun canja lamirin da ya biyo ta, ko kuma tashbihi. Duk inda zan faɗi wata kalma mummuna bayan siyaƙin hadisan da suke ɗauke da ita, ko lafazinta ko ma'anarta, to za a ga nakan ce sun mai da annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar. To akwai abu biyu a nan: sun mai da kenan wasu ne, ba ni ba ne. Kamar shi kuma tashbihi ne, ba cewa ne sun ce annabi kaza ba ne, shi ne za ka ce ina lafazi. Amma sun mai da kaza kamar kaza, to sai ka ce ina sifar? Tunda aka ce kamar, to sifa za ka nema. To a nan ne da yawa ba su gane ba ke cewa to wannan yana buƙatar lokaci, minti 10 ta yi kaɗan. Ana son in fito da sifofin da hadisan da suka ba da wannan ƙazamar magana, ko in ce tatsuniyoyi a gaskiyar magana. To dama abin da suka shirya kenan, ku ce minti 10. Wasu za su ga kamar dan me zan ce ba za a ban minti 10 ba. Sai in ce lallai ina da haƙƙi na in ce ba za a ban minti 10. Da farko, haƙƙin kare kai yana buƙatar iya lokacin da hujjarka take buƙata, har sadda hujjarka ta ƙare, sannan a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta tabbata a karɓa, wadda bata tabbata ba a rushe ta. Na biyu, wannan karatuttuka da na gabatar majalisai ne, ba kalmomi ba ne. Kuma sai an jero hadisai, an haɗa, an itibari, an fitar da ma'anoninsu duk darasi na, wanda shi ma a wannan gurin na yi wannan bayani. Kenan sadda aka ce an maida abu kamar kaza, ana buƙatar sifa. To ita kuma sifan nan tana buƙatar a taro hadisan. In ba da misali guda ga masu hankali, faɗinsu inda suka fara nukudar da suka ɗauka, wadda a rikodin ɗinsu tana can ciki, amma a gurin zama ta dawo farko. Me yasa mafi muni ta koma suka ɓoye ta ƙar suka bayar da ita, wadda bata kai ta muni ba ta zama ta ɗaya? Shine mummunacin da suka ɓata mun suna da ita, sun san haɗarinta, duk da za su fi son su faɗe ta a farko saboda muninta, amma suka guje ta saboda haɗarinta a gurin hujjar da ta ƙunsa. In suka fara da wannan, sun gama da kansu. Sai suka tsallaka, suka tafi zuwa ga wadda bata kai ta ba. To mu ɗauki wadda suka fara da ita, maganar fyaɗe. Duk wanda ya saurari karatuttuka na, babu maganar da ta ɗauki darussa masu yawa, hadisai masu yawa irinta. Domin hadisan nan na Khaibara sai da lissafin su ya kai 50 ba ɗaya, 49, wanda alhamdulillah daki daki muka dinga bin su. Wanda kuma ya shirya zai tauna da ni, ya kamata ya bi wannan nukudodi daki daki yadda na bi su. Amma ka datso iya abin da ya ma, ka lazumta min shi, to wannan shine hakikar san rai. A'a, bi karatu na yadda na yi abina. Inda kai da daidai ne, a tabbata ka san wannan daidai ne, ka mika kai. Wanda ba daidai ba ne, ya zama a biyo daki daki har a zo gun da na je. Yanzu muka ɗauki maganar sadaki da suka fara da ita, maganar fyaɗe, wanda nake cewa ta yaya minti 10 za ta isa? Ko a iya ɗan tsakurar da na yanzu a abin nan majalis ɗin da na rubuta, na samu hadisai ba za su gaza 11 a iya tsintar da ni. Wanda kana son ka gane munin kisar da manufar me ita da ƙirƙirarta, sai ka haɗo su biyu. In ana so a fahimce ni, sai a ce to da ka ce suna nasabta wannan mummunar sifa ga shugaban mu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ni ya kamata a yi fushi da ni ba, wanda suka ruwaita in akwai.
Za a san akwai shine a ban dama cikakkiya a jero. Misali, hadisi na 4213: aqama an-nabiyyu baina Khaybara wal Madina thalasa layali yabni ko yubna alayhi bi Safiya. Zuwa faɗin sa, faqala muslimuna ida ummahatil mu'minina, faqalu in hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minina, wa in lam yahjiba fa hiya mimma malakat yaminuhu. Falamma irtahala wa da'alaha khalfahu wa madda al-hijaba. To a kun ga nan mun sami nukudodi biyu da suke da alaka da maudu'i. In hajaba fa hiya ida ummahatil mu'minin, ta yaya za su gane matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ta yadda ya irin suturar da ya mata wurin hawanta abin hawa.
Oho.
In ya lulluɓe ta, ummatul mu'minin ce, in bai lulluɓe ta ba, mallakar hannunsa ce. Falamma irtahala wa da'ala khalfahu wa madda hijab, da zai tafi ya ajiye sa ta baya ya lulluɓe ta. Kenan daga nan aka gano matarsa ce. Ta nan aka gane, ciki har da shi mai riwaya, ta nan ya gane matarsa ce. Dan in haka ne shi ba, in ba ta ne gane bai da buƙatar ambatar wannan hanyar ganewar. To amma in muka tafi 5425, ya za mu ga ya ce a wannan wajen? Duk ba Bukhari ne nan. Falam azal akhdumuhu hatta aqbalna min Khaybara wa aqbala bi Safiya bint Huyay qad hazaha, fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, thumma yurdifuha wara'ahu, hatta idza kunna bis sahba'i sana'a haisan fi nuɗa'in, summa arsalani fad'autu rijalan.
Assalamu alaikum.
Mu takaita iyana.
Wa alaikum salam.
Za mu ga shi ita ba wannan riwayar tana da fito da wasu abubuwa da a waccan babu.
Ko Domin jama'a na ji mun so da ya kare ya kare yanzu.
Kuma in muka kara waɗannan da waccan, ma'ana za ta daɗa matsawa gaba. A nan yana cewa na ci gaba da yi masa hidima har aka dawo daga Khaibara.
Okay, Sheikh, okay.
Ya taho da Safiya kada hazaha, ya same ta. Ma'ana kamar dai a kalmar haza tana zuwa a Larabci da ma'ana darjewa, darjewa. Fa kuntu urahu yuhawwilaha bi aba'a aw kisa, na ga yana ta lulluɓe ta da abaya ko da bargo. Thumma yurdifuha wara'ahu, sai mai da ita baya. Hatta idza kunna bis sahaba, mun samu ƙarin sahaba'u. A ina aka yi wannan abu? Wannan biki da ya ci kwana 3 annabi yayi, a ina aka yi? Ci a sahaba'u. Sana a haisan sun arsalni fa da'autu rijalan, yasa na kira wasu suka zo wannan walima da ita da abin da kira shi hais.
Mabiyansa ba su gyara masa ba sam.
In muka koma ƙasa ta dai wannan riwayar ta 83 cikin Bukhari, za mu ga yana ta kuma zuwa da wani ƙari: fa a ataka annabiyyu wa tazawwajaha, annabi ya yanta ta ya aure ta. Fa qala lahu Sabit, Sabit ya ce ya Aba Hamza, ma asdaqaha, laƙabin Anas ne Abu Hamza, me ya bata sadaki? Qala nafsaha, ya ce kanta. A 4200 ja'ala itqaha sadaqaha, ya mai da kanta yancinta, sadakinta yancinta. To a nan wannan kalmar tana fito mana da wani karo da ya buya a wancan, wanda yake nuna mana da matsala a riwayoyin can, cewa yayi hanyar da aka gane ya aure ta, lulluɓe ta a bayansa bayan ya dora ta akan raƙumi. Gashi kuma yana cewa a'a, hanyar auren shi
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, audio yana da yawa.
dan cin
Za mu tsayar da audio, audio ya kai 1 hour. Abin da yake da mamaki ne a nan, da farko da Malam Abdul Jabbar ya zo ce ya nemi tuba, muka ce okay, alhamdulillahi, ya kamata a duba a aje batun kisa, a duba tunda an cewa ana neman a shirya da shi ne, a shirya da mabiya, muka yadda. Amma ban san mabiyan sannan ba su kyautata masa ba. Ya za ku yanzu ya ce ya nemi tuba, ya kuma za ku matsa shi har ya fito ya zo wanga magana? Gaskiya a nan dai gaskiya mun ga cewa ba tuba ba ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shek, muna tare da Shek Malam Musa Yusuf Asadu Sunna.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taimaki sarki zaki.
Amin, tare da kai, tare da kai Shek.
Ina ganin da ya fitar da sako ya ce ya tuba. Ina cikin mutanen da neman kyakkyawan zato, wanda a karatu na nace zan nemi lamban wayarsa in buga masa. Kuma inda Allah maɗaukakin sarki zai dawo da ni Kano, to yana daga cikin mutanen da zan je in gan shi fuska da fuska.
Masha Allah. Na'am.
So in ba a manta ba, shi Baba Impossible ya fito ya ce ba su gamsu da tuban ba. Hawa suke ganin cewa kamar an yi zafi.
Haka ne.
Domin su kalmominsa sun fahimci cewa ba tuba ba ne. Mutum ya ce ya janye, to ta yiwu kana da gaskiya a fi ƙarfin ka, sai fin ƙarfin ya sa ka haƙura da haƙƙinka.
Haka ne.
Amma ba wai don baka da gaskiya ba. So sarki, dama Allah subhanahu wa ta'ala a Ƙur'ani ya faɗa. Ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Babu yadda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale masu imani akan abin da suke da'awa na imani.
Na'am.
Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya kawo hanyar da za a yi tamyizi. An ware ga mutumin kirki ga mutumin banza. Sannan wa ma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaibi, ba yadda za a yi Allah ya tsinka yadda ko gaibi.
Na'am.
Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai wanda Allah ya zaba daga cikin manzanninsa.
Haka ne.
Akwai abin ban mamaki a ce da yin abin nan Asabar, Lahadi, yau Litinin, Talata, shi da ba da kansa ya fito yana cewa wasan kwaikwayo aka yi. Sarki, kaga adalcin da ya nema cewa gwamnati ta masa a zo a zauna an yi. Abu na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, maganganun nan fa da aka bujuro da su, da maganganu ne ba faɗar su ba. Aka zo gurin tattauna sai aka bujuro maka da abin da baka faɗa ba aka ce ka kare. Kaga shine akwai zalunci a ciki.
Haka ne.
Na uku, tunda magana ya yi ta ilimi kuma a baya ya nuna cewa ya shirya mata, dan Allah yana da buƙatar sai an zo ya ce yana buƙatar wani shiri?
A'a, sam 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 sam.
Dan Allah sarki, a ka'idar debate na duniya, kai da kake gudanar da debate, da duk wanda suke yin debate na Turanci da Larabci da duk kowane irin yaruka, wajen debate daban, wajen da kake ba ɗalibanka karatu daban.
Sai ya kan layi. Na'am. Na'am shek. Haka ne, wannan gaskiya ne. Wurin debate ba dokan minti da yawa.
So yanzu zai yiwu ka ce ba zai yi ƙarƙari a nan gurin a ce idan an zo a mukaddima a ba da minti 15, sai a dawo minti 10 10.
Haka ne.
Ba haka ake ba?
Haka ake yi sosai, haka muke yi.
So kaga a ce da aka ce minti 10 ya fara, idan an ga ya fara bujiro da dalilansa, ya ce to minti 10 ya yi kaɗan, yana ba da shawara da za a ƙara masa minti 15 biyar, ya zama 15, ya ƙarasa bayanansa. A ɗaya ɓangaren su ma idan sun zo a ba kowa minti 15 biyar. Kaga ai wanda ke sauraron sa ya san cewa ya bujiro da dalilansa.
Na'am.
Yanzu lokaci ne bai isa ba ballan shi yasa aka ƙara masa saboda ƙarancin lokaci.
Na'am.
To amma tun a karan farko ba kai magana ba ka ce babu lokaci. Sannan yanzu dan Allah abubuwan da ya faɗa babu rena hankalin mutane ya ce an yi wasan kwaikwayo.
Wallahi ai sa ni na tausaya ma, wallahi na tausaya, muka zo muka gwada hankalin mu, matsayin mu, cewa kaman a'a, ka ashe kai ma ka masa wannan adalci a karɓi tubansa, ka gani ko? To amma wannan da ya zo kaman yaudara kuma kenan.
Ka gani? So ni na samu labari daga ba, wallahu a'lam bi sihhati hadha al-khabar, cewa akwai wanda suka bashi shawara ne cewa in yana so ya samu sauƙin hukuncin da gwamnati za ta yi masa, to ya fito ya ɗauki wannan matsayin cewa ya janye.
Kai, wallahi ba su ba shi shawaran kirki ba. Wallahi ba su ba shi shawaran.
Gwamnati ta ce to ita ba ta yadda da wannan alfatsun da ya bar da sunan tuba. Ka fahimci matsalar?
Na'am.
Sannan abu na gaba, abin nan fa da aka yi shi, ka fahimci yanzu hikimar gwamnati da ta sa ta ce ba za ta yi shi ba live lokacin da ake yi, saboda a san da ake yi live wani in ya ga abin da bai mai ba yana iya tada rikici.
Sosai sosai sosai, na yarda da haka. Na yarda da haka.
So dan Allah sarki, a ina ne zaka ce wai a je tattaunawa da kai a baka lokaci kai ta magana sai sanda ka gama?
Ba taba yin haka ba. Ba taba, ya zama kaman kan da ya ce wasan kwaikwayo eh.
Idan na faɗa na ce wasu ba su san rikicin karatu ba, sai su ga kaman ko wasa ne. Na faɗa na ce A ƙa'ida, Malam Abdul Jabbar, duk wannan cika bakin da ya mutumin da ya ce ko Usaimin ko Ibn Akai ko Ibn Taymiyya ba zai iya zama da shi ba.
Taimiyya. Na'am. Na'am.
Ya ce wallahi duk wanda ya zauna da shi, ruwa sai an tauna masa shi in dai a fuskar ilimi ne.
Sosai.
So akwai ban mamaki, ya kamata a ce ba yanzu nan sarkin a nan shafin naka ban taba faɗar wata magana ba. Wani ibujuro da ita, ko da ba wannan karatun nake ba, ya ce yana buƙatar amsa, in ce mai ya bari sai na shirya.
Wallahi ko na ce da mu sauke mai shi, kana ce mai shi a'a, tunda ya tambaya ka bara bashi amsa. Dukka kana muna haka.
So kaga wannan shi kullum abin da aka umarce mu dama mai hukunci da zawahir.
Na'am.
Abin da iboye na mutane, Allah ne zai zama alkali a kansu. So amma kaga tun kafin a tafi ko ina, wannan yana nuna wa mutane cewa wancan maganganun da saƙon farko da ya saki akwai yaudara a ciki. Sannan wannan abin ya ci gaba da dogewa cewa lallai fa an yi batanci ga Annabi yayin da ya kasa nuna wannan batanci ga Annabi.
Eh, lalle ya nuna abin da yake faɗa kuma gaskiya ne. Haka ne?
Gaskiya ne.
Eh, amma malam, kamin ka ci gaba ga Alhaji Bishir yana tare da mu, ban sani ba ka so yi magana she ka ci gaba da magananka.
Kaga Eh, bismillah, yayi magana.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Haji Bishir. Jama'a, Haji Bishir ɗin nan yana cikin waɗanda suka ba Abdul Jabbar gudunmuwa na wurin taimakawa sosai daga ƙasar Lagos.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To, bismillah Haji Bishir. Muna jin ka, Haji Bishir.
Sarki zaki, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam Haji Bishir. Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yana kan layi.
Wato jiya mun yi magana da kai nake ce maka Abdul Jabbar ya kunna
Bismillah.
Ya kunna kansa wutar da ba zai iya kashewa ba.
Haka ne. Sosai.
Na yi maka wannan bayanin jiya.
Sosai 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 sosai.
Saboda mai ta'alim yana cewa wai ala anil mar'i la tas'al wa absir qarinuhu.
Jama'a, ina ga network problem wurin shi Haji Bishir. Wannan abin da sa muka domin Malam Musa ya san shi Haji Bishir, in ba ka da Malam Musa yana magana kusan dole in dai mallumma suna nan suna magana bai kamata mu datse mallumma ba. Wannan maganansa zai yi muhimmanci sosai Haji Malam Musa ya sa hujja da shi, saboda kaga yana cikin waɗanda suka ba shi Malam Jabbar gudunmawa sosai wallahi wurin.
Eh, kuma in zai iya dawowa ya dawo din.
Bismillah malam. Na'am malam, bismillah.
Maganan shi Alhaji Bashir tana da muhimmanci yanzu kwaran gasken gaske ga al'umma.
Na'am. Na'am.
Kuma wallahi inda a ce Malam Abdul Jabbar zai tuba taubatan nasuha da gaske tsakaninsa da Allah, ya tuba ya gyara. Ni wallahi a gurina, wallahi tallahi, in dai Allah ya gamsar da Allah cewa tsakanin shi da Allah ya gane kuskure ne ya gyara, Allah kuma zai mafita.
Haka ne.
Ka lura?
Na'am.
So amma abin da ke faruwa yanzu, shi Abdul Jabbar ya fito ya ce an yi wasan kwaikwayo. Kaga akwai ban mamaki a ciki.
Na'am.
Sannan abu na gaba, duk tattaunawa nan fa duk duniya tana kallo an yi ta. Wai kuma kana cewa wai masu hankali sun ga a masu hankali.
Shai kaga ba ma wasan kwaikwayon nan ma ke da hatsarin cikin maganan ba. Duk maganganun ya sake maimaitawa kuma yana gyara, yana cewa eh haka ne, kuma har yana kawo reference.
To ka gani?
Eh, to kaga shine abin da ni domin da mun san ya janye wayannan zatuttuka duka da yanzu ya kamata a duba, okay, a gyara gaba, a gyara kuma karɓan tubansa, a duba okay mai kotu za ta ɗauki. Sa'annan masu cewa za su kona masallatayya da wasu ababa, a'a ba daidai ba ne, ka ku yi haka tunda ya nemi tuba, a duba a san kan da za a yi. Da safin nan fa na fito ba muka yi wannan magana ma muka yi wannan magana. To amma gashi da marancin nan na ga wannan wanda suka zuga shi yayi wanga video gade, wallahi ba su kyauta masa ba, san ba almajiran kirki ba ne in dai suna kusa da shi. Gaskiyan Allah shi.
So kaga wannan shi ke nuna maka irin mauƙifinsa da kuma matsayin da ya ainihin wato ɗauka.
Na'am.
So wannan duka yana nuna maka cewa al'umma ta isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaika salam Haji Bashir.
Alhaji Bashir.
To.
Wato kamar da nake ina magana ɗazu, nake ce muku tun jiya, nake ce maka Abdul Jabbar ya riga kunna kansa wutar da ba zai iya kashewa ba. Ban son faɗaɗa maganan ne a jiya, ina sauraro in ga me zai faru. Nake ce muku dalilin da yasa na ce haka, na farko, ka tara maluma wanda yake gwamnati ne ta tara su, kai ka nemi a tara a yi maka adalci.
Na'am.
Aka tara maluma, maluman nan ya hada da Bakadire, Batijjani, ɓangaren Salafiya, Izala, wanda yake duk maluman nan ana ganin girmansa a Najeriya. Ba wanda Batijjani ba zai ga ɗaya daga cikinsu ba da ba zai ba shi girma ba. Bakadire ba zai ga ɗaya daga cikinsu ba ba zai ba shi girma ba. Dan Izala da yake cikinsu ba zai ga Batijjani ba ko Bakadire da ba zai ba shi girma ba. Haka dan Salafiya. To yanzu a magana a nan, wa kake rena wa hankali? Kanka kake rena hankali ko gwamnati? Ka zo ka ce ka yi tuba. A record ɗinsa na biyu da ya ce ya yi tuba, ka saurari record ɗin da kyau. Za ka ji wani a background yana ce masa cewa, yana tambayar mai shi cewa ya yi haka, yana gaya masa eh ya yi. It means cewa me, ba shi yake control ɗin kansa ba, ya tara 'yan iska wanda yake ba karatu suke nema ba. A'a, zuciyarsu ta riga ta tafi. Ba neman shari'a suke nema ba. Su haka abin da malamin su ya faɗa shi suke bi. Ba neman shari'a suke ba. So da haka lokacin da mutane suke ta wani bazawa a social media yayi menene a mene, wallahi na tabba na ko rantsuwa ne jiya, Sarki Zaki, a program ɗinka ba zan kafara ba cewa sai an dawo akan wannan magana.
Na'am.
Kuma yanzu ya nuna wa cewa gwamnati bata isa ba a kansa.
Kai, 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 kai.
Ai malaman da malama da suka yi littattafai shekara 500, ka zo ka ce ka fi su ilimi. Ka fi su ilimi.